Ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannu mai martaba, sarkin dala sannu mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala. Sannu mai martaba.
Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai sa ruwa da hannu, maganin abari kar da ma a somawa.
Safar jinin idanu mai martaba. Gamji bai sa ruwa da hannu.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Allah shi taimaki sarki, Allah ya ƙara maka lafiya. Ai ina kwance kawai sai ji ne ka faɗo.
Fulani tangaran kenan. Cikin naki.
Jiki alhamdulillah takawa. Amma dai har yanzu kamar yadda na gaya maka cewa ba na jin daɗin cikin nawa, ba na ma iya bacci. Jiya ma haka ne ta juyi, kaɗan ya rage ma in yi aman. Kuma aman ma har yanzu dai bai tsaya ba. Dan da safen nan ma sai da na yi wannan amai.
Aikin san yanayi dama na jiki? Dole dama za ki iya tsintar kanki a irin wannan yanayi. Sai dai ki haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Ni yanzu fada nake so ma in zo in shiga.
Haba takawa, ba ni da lafiya ina ta amai ka ce fada za ka shiga. Ai ya kamata ka yi jinya na takawa.
Yanzu ban da rigimar ki Fulani. Ni zan zauna in yi jinyar ki. Haba tangaran.
Haba takawa. Ai jinyar taka ce. Kuma ka sani.
To, a dai ci gaba da haƙuri, a ƙara haƙuri Fulani. Mu yanzu za mu shiga fada kawai.
Takawa. Dama kuma ina son maka zancen nan da muka fara yi rana. Sai ka ce mun za ka yi lazimi. Yanzu ba ka da lokacin da za mu yi wannan magana?
Haba tangaran. Ce miki nai fa fada za mu shiga. Yanzu ma dai a yi haƙuri Fulani, sai mun dawo dai.
Sai kun dawo yaushe takawa? Magana ce fa na taro ta a cikina, ka hana ni in fitar da ita.
A dai a yi haƙuri dai. Sai dai zuwa bayan magariba sai mu tattauna.
Shikenan, ran sarki ya daɗe. A fita lafiya, a dawo lafiya.
Madalla, madalla Fulani.
Madam.
Na'am, Excellency.
A ina yaran nan suke?
Suna ɗaki.
Gaskiya akwai wasu abubuwa da ake a gidan nan wanda bai dace ba. Yanzu ƙarfe 2 dare da minti 3 a ce babu ko ɗaya a cikin yaran nan. Tarbiyyar yaran nan da kula da su a hannunmu yake.
Haka ne.
Amma shekaran jiya Salim ƙarfe 3 ina baranda ina sama ina kallon su a balkoni. Bai dace a ce mun zuba musu ido ba. Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11. Ragamarsu a hannunmu take.
Gaskiya ne.
Amma a ce yara uku kacal su gagare mu, madam.
To Excellency, ai na ga idan yaran nan ba mu dan bar su sun dan ji daɗi ba muka yi ta kulle su a gida kuma muna da
Look, stop, no, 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 I don't want you to talk. Abu ɗaya da nake so ki gane shine wannan yara ke kika sangartar da su.
Ni kuma, Excellency?
Kina da sanin cewa Salim yana shaye-shaye?
Duk yawanci yaran yanzu in sun taso zaka ga haka ne, sai sun girma sannan suke dan daidaituwa.
A nan a gabanki akwai mai gadin nan namu, Malam Yahuza, ɗansa ya sauke Alƙur'ani.
Shi ma mai shaye-shayen ne?
To ai su ba a birni suka taso ba.
A'a, madam, kina da matsala.
To.
Dole ki tsaya wa yaran nan, a tsaya a lura da su. Kina fahimta ta?
Ina fahimta.
Akwai takardar da nake so in sa wa hannu, za mu yi mitin da sarki ranar Juma'a. Insha Allahu kamar nan da minti 40 haka zan neme ki. Da Allah ki tabbata kin buga musu waya sun dawo a daren.
Daddy, daddy.
To, ka gani na ce maka yana.
Daddy, how are you?
I'm good. Sha sha sha. Salim, kai ne babba.
Daddy. Daddy, why are you doing this to me?
Kai ne babba, Salim.
Daddy, you are making
Da Allah kai ki mun shiru da Allah. Bugi daji. Sha sha sha. Kin gani ko? Duba idansa.
Ka yi shiru ya gama magana tukuna.
Duba idansa, duba irin askin da ije iyo.
Ku kuke jawo mutane magana. Yanzu aka gama min.
Yanzu na gama miki, wato kin mayar da ni sha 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 kenan.
A'a, wai ina.
Madam, look.
Amma dai
Akwai lala kai ji, dakata
Kai shiru aka ce ma.
Abin da daddy yake mana a gidan nan, is it right? Daddy, what you are doing is not right ba.
Duba shi sha sha sha.
Ni ma dai haka na gani, kamar takuran nan ne ma zai sa su rinka fita ba mu sani ba, amma muna barin su da sanin mu suna dan fita suna abubuwa, ai kaga yafi. In ka tambaye ni suna ina, sai in ce wannan na club, wancan na wuri kaza.
Daddy, I am the, I am the first son in the state fa.
You are the first son.
In the state.
Haka ne na mashirmata ba. Look, da Allah ina so in gaya maka wani abu. Ka cire darajar girmana a jihar nan. Ka cire darajar girmana na mahaifin. Ka dubi shekarunka. A ce har yanzu baka san inda ka dosa ba. Salim.
Daddy.
Yanzu wannan abin da kake yi da Khalifa da Yusra in suka yi, kai yanzu ya dace maka wannan abin da
If I ever hurt you, girl, I'm sorry. My baby not gonna leave me for love, Zaddy. My Annabella,
Ke ki mana shiru, me haka?
Are you back?
Yeah, madam.
You are welcome.
Thank you.
Well done.
Baki ga inda suke zaune a wurin ba ne zaki shigo a haka?
Daddy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Excellency, ayi haƙuri.
Daddy, waye ya mutu?
Yanzu Yusra, dakata, look. Mama na, haka zaki mu. Irin amanar da na miki haka zaki mu.
Daddy, ba wani abu ne ba fa.
Tun da nake ban taɓa son ɗan mutum a duniya kamar yadda nake ƙaunar wannan yarinya. Yanzu haka zaki ci amana.
Daddy, ina son ka nima.
To, ni ba dai na san kina son shi.
Duba agogon ki, ƙarfe nawa yanzu?
Kamar 2:30 ne ko?
Ƙarfe 2:30. Ƙarfe 2:30 ya mace ta zo gidan.
Daddy, friends ɗina kuma ba su dawo ba.
Mami, wai har I thought it is 12
Allah ya shirye ku, ina ga bari.
Shine abin da ya kamata ka rinka addu'a, amma wannan faɗan ba inda zai kai.
Madam.
Yawa mommy, shi yasa muke son ki.
Akwai wani abu Da Allah, shut up your mouth.
Mami, ni yanzu ya magana kuɗin da na ce ɗin nan.
Kai. Duba, kai.
Ni kai na ba ni ba balle naka.
I just want you to look at my face. What I hate in my life is when I'm talking, somebody's talking. Don't interrupt me. Don't ever stop talking while I'm talking.
Ku tafi, ku tashi,
But Daddy, I have every right to
Salim, let's go, let's go.
You have every right to what?
To talk. Go.
Haba
Salim, ku tafi ɗaki.
La ilaha illallah.
Gaskiya ana toye min rayuwata.
Kaga irin abin da nake faɗa maka yanzu, da kana barin su suna ɗan abin da suke so duk ba zai kai haka ba. Yanzu kaga suna faɗa san ka.
Tashi ki bani waje, tashi, tashi madam, tashi ki bani waje.
A huta lafiya.
Subhanallah. Kai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kai. Allah ya jarabce ni da mulki. Ga mulkan mutanen Dala, ga jarabta ta cikin gida. Kamar in ƙara aure, kamar kai.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ran sarki ya daɗe.
Barkanmu dai, Galadima.
Allah ya taimaki sarki.
Muna lafiya, Galadima.
Lafiya lauran sarki ya daɗe. Allah ya taimaki sarki, ai na shigo har na tafi zan zauna a fada. Allah ya sa lafiya.
Lafiya, dama maganar da muka fara yi da kai kwanaki Akan maganar akan lamarin naɗin sarautar nan shine muke so a dawo da maganar.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya taimaki sarki, daman a wancan lokaci inda muka tsaya, an tsaya ne a inda aka ce majalisa ta zauna ta yi bincike. Ran sarki ya daɗe, an yi bincike, amma a cikin mutanen da aka ba da sunansu mutum ɗaya ne dai bai cika ƙa'idojin da masarauta take buƙata ba. Allah ya taimaki sarki.
Wane ne kenan?
Ran sarki ya daɗe, Alhaji Ali ɗan kasuwa, wanda aka ce za a yi mai sarautar ajiyan dala.
Ali nawa kenan.
Allah ya taimaki sarki. Shi nake ganin kamar a ɗan ƙara faɗaɗa bincike a kansa kafin a yi mai, amma sai dai abin da sarki ya ce kuma.
Amma na so a yi masa a wannan lokacin. To amma tunda kun ce majalisa ce take bincike?
Ran sarki ya daɗe.
To a je a ƙara binciken.
An gama, Allah taimaki sarki.
Mu ma a tsimayen yanzu za mu shigo fada.
Allah taimaki sarki. Na barka lafiya.
Madalla Galadima.
Ran sarki ya daɗe.
Alhaji Sugungum, ka san fa sauri nake yi, kuma daga na san in na ganka fa akwai labari.
Na saurare ka. A ƙwarai kuwa.
Kuma gashi masallaci nake so in je.
Wato Alhaji, ta faɗi ga sassa ne.
To.
Akwai wasu yara nan, yara 'yan gidan Alhaji Dangan Ƙarfe.
Kada yi na wannan kewayen gangaren nan.
Mara lafiyan nan, eh.
Wanda ba shi da lafiya nan ya mutu ne?
Shi ne. A bai lafiya, a bai mutu ba.
To.
Abin da ya faru a nan shine wato za a kai shi ƙasar waje ne.
To harka ta samu kenan.
Yawwa, kafarsa ta karkace, ina jin za a ƙoƙarin za a miƙa sun sha'anin mutanen sai a hankali.
Eh to.
To shine yanzu su ƴaƴan sun ce da Allah ka taimaka wajen Alhaji bashi, ne a wannan zamanin Alhaji ba bashi.
Bashi?
Eh.
Kai ka san ai ba haka na gada ba.
A na ga masa ai, na ga masa ai.
A ni ba harka ta bace wannan.
To shine nace to gidan Allah bashi, nace ai lafiya tafi komai.
To ba sai su sai da gidan ba su koma gangare?
Gidan ake magana yanzu. Aƙalla gidan in ciniki za a yi na gaskiya ya kai miliyan 120.
To a to a to wannan in aka ba su 15 bai yi ba?
Aƙalla. A'a, ni abin da sai da su Alhaji, aƙalla dai aƙalla ko da miliyan 50 aka samu.
Eh. To kai ka san fa ne fa ka san yanayin cinikin nan fa, kuma kuɗin nan kai ka san su tunda akwai garin su.
Na sani mana. Na sani ai.
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba?
Sun damu wallahi, ka sun damu suka yaran nan.
To ina ga kar ka fara daga rabin nan.
Masu bawan Allah nan. To.
Kamar dai daga 17.
Miliyan?
Eh.
A'a. Na ce da kai ai miliyan 120 ake magana yanzu akai.
To yanzu dai in ba a same shi raɓa-raɓa ba, ta yaya za a yi harkar ta yiwu?
To su yanzu to Alhaji ai ba na so ni abun ya abun din daga baya kuma a zo a sami akasi.
To yanzu me kake so a taƙaice saboda ina sauri?
To yanzu abin da nake son za a kai, zan je in samu yara.
Eh. Eh.
Idan kuna buƙatar rayuwar babanku, eh, a kwasaka a baku kuɗi.
Su zo a ba su kaya. Ni yanzu ma haka akwai wata 20 a ajiye a cikin gida.
Shi ne ke ga maka ai.
To kaga
Yanzu abin da kai, ɗebo 40 ka fara tukunna. In alaba shi ba zan fara gaya masa ai miliyan 40.
40 kuma? To kai da kai aka yi cinikin ki?
Ba ni ake ba.
A to kuma ya zan baka 40?
In a ba wai ka bani ba.
Eh.
In sai ga alamar ruwan kuɗin, ai shi ne magana ce. Ka duba darajar gidan nan. Kaga gidan nan fa akalla miliyan 120 zai. Ka gane?
Ina jin ka.
Saboda haka yanzu in an karya gidan nan ai za a samu alheri a cikinsa.
To yanzu abin da za a yi, tunda dai duk ka gama dai abubuwan da ka yi, ka gaya in ka tafi da 30 da ɗan nauyi.
Eh. Eh. Wallahi ni ka Alhaji da Allah ya abin da zai yi saboda abin da sa ka gane ko kar ka sa in cuta ba laifi ba gari ba dalili a'a ba haka nake.
To ko a ban musu kayan su ne? Kaga dai ai kuɗin nan dai in ka duba yanayin su.
Na sani mana za a yi akwai riba. A gidaje nawa na kawo maka?
To yanzu abin da za a yi, ka je ka tattauna da wa'innan yaran.
Eh. Yawwa.
Duk abin da kuka yi, amma dai kar a kai 50.
Ba za a kai dan da kai da wallahi na ga maka mutum ya kafa a sandare na ga maka ba ta kwana fa.
To in ka zo da harka kai ma kuma sai in san me zan yi.
Ha? Yara sa buƙatar kafan su baban su ya miƙe ya kwana.
To gan dai suna so su ba mu gida.
An gama magana za ka bar da ni fa.
Kuma dama ni ina da wani, mun yi magana da mai martaba.
Za ka bar da ni. To.
Akwai wani baƙo da ya zo daga ƙasar ƙetare, yana buƙatar gida.
Allah sa akwai kadara a hannunsa.
An Allah ya kai ma ka san ai.
Ya tashi daga aiki.
Yanzu abin da za a yi, in an gama cinikin nan dai zan duba sai in sa ma 10,000.
Wallahi ba zan karɓa ba.
A a ya ba 10,000 ba.
Wallahi ba zan karɓa ba. Ya saka min 10,000? In karya abu, in karya abu, wallahi ba zan karɓa ba. Ya saka min 10,000? Haba da wallahi ba ta yi ba.
10,000 ba ta yi ba?
Ya san sai in karya cinikin wani gurin.
To bari a gama sai in duba ka.
Sai wallahi sai in karya cinikin wani gurin.
Zan duba ka.
Ha?
Kafin in fita, bari in fara miki kashedi saboda ke ce kike ba yaran nan goyon baya. Kin ga wannan tafiyar da zan yi, ba zan wuce kwana ɗaya ba. Ba na son yaran nan su riƙa barin gidan nan in ba makaranta ba. Daga ƙofar makaranta a sauke su shiga cikin makaranta. Ko dandamalin ƙofa ba na so su taka, sai dai ƙafarsu ta taka bakin mota. Suna shiga kuma ƙofa ta rufe. Saboda kwata-kwata ba na son ma'amalar su da sauran yara, musamman 'ya'yan mai girma gwamna. Kin ga mai girma gwamna da shi muke ƙullawa, da shi muke warwarewa, da shi muke rufewa. Kin ga ba na son ma'amala tare da 'ya'yansa saboda na fahimci 'ya'yan mai girma gwamna ba su da tarbiyya. Ke kuma babbar matsalar ki kafiya, ba na son kafiya. Hauwa'u, ba na son kafiya. Kin ja na ambaci sunanki.
Haba sanata. To yanzu duk me ya kawo wannan faɗan da wannan gwaggwama numfashin? Ni wallahi ba kafiya ce da ni ba, matsala ta da kai wannan tsaurin naka yayi yawa. Shi yaro na zamani fa ba a takura mai, in aka takura mai fa abin da ba a so shi zai je yayi. Ƙara ka saki yaro ya shakata, ba ta aka yi a saki yaro ya abin da bai dace ba, a saka masa ido amma kuma kar a takura masa, ya ga takura ta yi yawa ma ije yi abin da bai dace ba. Yanzu ma ban da abin ka ranka ya daɗe. Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi, abokinka ne.
Haka ne.
To kuma yanzu sai ka ce wai ba ka son alaƙar 'ya'yanka da 'ya'yansa, ta yaya za ta yiwu? Eh?
To amma
Kuna tare sannan kuma ka dinga kiran 'ya'yansa da marasa tarbiyya? Kar ka manta fa mai girma sanata, 'ya'yan manya fa sai 'ya'yan manya. Yanzu da za ka gano su sun je sun ɗauko 'ya'yan fakara'u, da Allah ne san gwaggwama numfashin da za ka yi kuma ana.
Ba na son ma maganar su haɗinsu da talakawa. Kuma da kike maganar 'ya'yan manya, ba kowane manya ba, banda 'ya'yan mai girma gwamna, banda su. Yaran da ganinka suka yi ba za su gaida kai ba. Eh, yara duk sun bi sun lalace, musamman wancan yaron Salim. Faɗin kai da yaron nan yake in ya ga mutane ke kyace shine gwamna. Da wannan shine gwamna, wallahi ina jin gate ɗin gwamna ma ba zan shiga ba. Kuma da wallahi jihar Dala ta shiga uku. Yaro da girman kai kuma sai in haɗa su da 'ya'yana? Ba zai yiwu ba.
To ai ni yanzu mai girma sanata ma ni tunani nake ma Nafisan ma a ƙulla ta da Salim ɗin, ka gani a ƙara ƙulla danƙon zumunta da mu da su.
Tabdija. Wannan shine kin ɗauko Dala babu gamo. Ya za ki haɗa wannan 'ya da wancan yaro mara tarbiyya?
To kuna tare abokinka abokinsa sannan kuma ka ce ba za su.
Tana ina? To shi yasa na ga kina rawar kafa kenan. Ita tana ina? Kira min ita.
Nafisa! Nafisa!
Na'am. Assalamu alaikum Daddy, ina yini?
Ban wani ba.
Eh, yanzu Nafisa tsakani da Allah kina ɗaki? Me kike yi ma tukunna a cikin ɗaki? Kina can kin ɗauki waya sai ki yini da waya a hannunki, shi yasa sai a aurar da ku a zo a dinga cewa ba ku iya girki ba, babu abin da kuka iya sai danne danne a waya, haka ake yi.
Hauwa, ke da Allah girkin kika iya yi? Ni ba na son maganar, ba na son wani maganar ki ƙyale ta.
A to shi to yi ma ta raina na, yi min ta raina na a gabanta ka ce ban iya girki ba, ta raina.
Ina dai 'yan aiki ne suke yin girkin a gidan ko?
To yan aiki ko sai su yi ta yin girki. Yi kwanciyar ki Nafisa.
Ba nan ba, Nafisa.
Daddy.
Kina gaida ni na ce miki ban wuni ba. Menene tsakaninku da ke da ɗan gidan gwamna?
Daddy, just a friendship ne kawai fa.
Friendship ko?
Eh,
Friendship ko? To daga yau ba ke ba shi, ba zancen friendship tsakaninku.
Kai Daddy, dan Allah me ke faruwa? Ni tun ɗazu kawai na ji sai faɗa kake wa mommy.
Nafisa, ya isa, ya isa, ya isa. Bari za mu yi magana da babaki saboda ba na son kukanki. Ba na son kukanki, ya isa. Just back to your room.
Thank you, Dad. Bye.
Haba, baiwa Allah nan duk taimakon da take yi, kai ni wallahi na tsorata da mutane. Duk da dai ita ma wani sa'in sai ka rasa wannan in ka ji firij ɗin nan wai ga kaji kana gani, amma wai dole sai an sa ya aiki ta riƙa ɗeba ma wallahi ni wani duk yadda muke da ita ga dai kayan, amma wai ita ba za ta bayar da hannunta ba. Ga 'yar aikin nan nata da nuku-nuku ta riƙa wani soshe-soshe. Ni wallahi wannan karan na je kai budewa zan yi kai. Ni kajin su ka rasa ma inda ake siyo musu, mu namu kamar ba original ba.
A'a, Hajiya Bilki. Na ji kina ta surutu ke kaɗai, ko zancen zucin ne? Dan so da yawa in kin shigo gidan nan kina magana sai ki ce zancen zuci.
Allah ya taimake ki. Fulani Tangara, ikon Allah. To ai zancen zucin ma idan aka shigo gidanki, ni zancen zucin fitowa yake. Abubuwa ne sai kai ta ganin shi. Kin ga dai wadatan nan Allah ya ba mu, kuma dai ka dan to ka gode wa dai taka. Fulani Tangara. In aka shigo gidanki ne ni sai in ga baki ɗaya gidana. Allah ni kawai dan kake ce godiya Allah dai ka gode mai, amma fa ni kin fi ni da komai. Ni kin gane ne Fulani Tangara? Wai ina matar deputy gwamna, yanzu magana nake akan kajin da nake gani a firij ɗinki. Ga dai to Allah dai ya rufa mana asiri, ya jikin?
Hajiya Bilki, ai bari ne ki gama zantuttuka. Irin wannan zantuttukan Hajiya Bilki, dan Allah ki rinƙa ragewa. A rinƙa gane cewa an girma. Sai ki yi ta maganganu wani lokacin sai in rasa gane me kike ne.
Ai biki san wani abu ba Fulani Tangara. Ita fa harkar siyasa ba kamar sarauta ba ce. Ba kya jin yadda kike murya ki ƙasa ƙasa? Ni ko wani sa'in kina ganin sai na tara jama'a na yi ihu? Ai Fulani Tangaran, abin da yake damuna ga 'yan jagaliya nan, yarinyar nan 'yan gidan Lituwai da ta zo, kin ga yadda ta daka ni ga baki kai. Allah ya taimake ki ga baki ɗaya, a harkar sarauta daban take da ta siyasa.
Allah kyauta Hajiya Bilki abubuwan da.
Kajin gidanki ma fa daban suke da na gidanmu.
To, ai sai ki tafi da shi Hajiya Bilki, ba komai.
To Allah saka da alkhairi ko gibe.
Ai ba a je da shi.
Ya jikin naki?
To alhamdulillah Hajiya Bilki, ni abin da na kira ki mi ba shi ki ake ba.
Kin ga Fulani Tangaran, ba wai wannan ba. Ni susu cewa nake in na zo ke adanki kullun na daban. Ni kuma ki duba ki ga fa a tamfar jikina dai kin san nawa muka siye ta lokacin da muka je umara.
Haka.
Amma dan Allah ya za a yi da mayafin nan? Ni ba wai roƙa ne ba, aiki na san
To fa.
ba kya maimaici.
Lafiya ki ƙalau ko kin manta mayafin da kika kawo daga Dubai ne fa wanda na siyi guda ɗaya a hannunki. Ko kin manta ne?
Ai ni kin san matsalar lokacin da aka kawo? Ni dala ce ta hausi na kasa siya. Amma dai na san ke ba maimaici kike yi ba. Amma dai to ba in yi shiru. Na san dai kafin in tafi za a tuƙo min.
Ta.
Wanka ya fi jiki, ya za a yi mai martaba ya ga wasu. Kai, ni fa Fulani Tangaran ga baki ɗaya ma fa diresin ɗin fa sai an dawo an canjan tsari. Abubuwa kawai ki bari bai wacce da Allah ya fa zan aure duk nan dikin sa. Yanzu dai ya batu in baki a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san dai za a sadaukan min aminiya ta ƙashin kaina.
To,
Wannan mayafi fa yayi kyau, Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki yawan rai.
Hajiya Bilki.
Wannan ki kawon kajin.
Hajiya Bilki bari mu gama maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. To shikenan.
Hajiya Bilki bari mu gama maganar da nace.
To Allah ya taimake ki, to bari a wannan.
Nace Hajiya Bilki, ya bayanin nan da muka yi da ke. An duba min cewa yaron nan namiji ne a cikina ko yaya? Kin san fa abin fa ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wai yanzu abu ya tabbata in juna biyun nan ne gadan-gadan?
To juna biyu mun je asibiti an ce juna biyu. To amma ke kin san ƙudurina Hajiya Bilki. So nake in haifi namijin nan a masarautar nan.
Sha! To ai ni da kika yi min magana cewa a wancan karan zaki tazarar haihuwa. Ai ni na ɗauka kin yi. Ga ki Fulani ga baki ɗaya ki Allah ya sakan miki baiwa. Kai ni inna lillahi wa inna.
A'a yi haƙuri Hajiya Bilki, komai na Allah ne.
To ni fa kina ganin ko batan wata ni ka rasa masifar da take damuna.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Kai kowa da kaddararsa.
Wallahi da ƙyar na iya gaya miki Hajiya Bilki, na san mafarkinki a duniya ki ga.
Ga Saddiku Ni fa wallahi in gaya miki ko Fulani, inda ba dan Allah ya kai ni gidan dukiya ba, sai dai ki riƙa taro ni. Ke da wanau ɗin garin nan ma ba za ta ɗauke ni ba.
Ki yi haƙuri, Hajiya Balki.
Yanzu da haihuwar ce ta taho.
Yanzu Hajiya Balki, ki je ki ci abincin tunda kin ce kina jin yunwa, tun shigo kike bayani akan abinci. Ki ci abincin sai mu ƙarasa, ki yi haƙuri.
Kai.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara, da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Miyo ayari mu je ga sarkin dala, miyo kankan da kanmu ga sarkin dala, takun ki ɗaya tangaran fulanin dala, mai farar aniya na sani tana da adala, masu shiri